Tofa turkashi. Hakika ƙungiyar ECOWAS ƙungiya ce dai wacce take goyon bayan kafirci tare da Yahudanci, domin wasu al'amura da suke ƙara tabbatar da haka. Masu sauraro, a yanzu haka wata dambaruwa ce ta kunno kai tsakanin kotun ECOWAS da gwamnatin jihar Kano, inda kotun ECOWAS ɗin ta buƙaci gwamnatin jihar Kano da ta soke hukuncin kisa ga duk wanda ya yi ɓatanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To fa, wannan al'amari dai ya kai inda ya kai. A don haka gwamnatin jihar Kano ta yi watsi da wannan ƙudiri tare da mai da zazzafan martani ga ƙungiyar ECOWAS ɗin cikin rashin tsoro da kuma rashin amincewa da wannan ƙudiri nasu. To a yanzu haka dai kotun ECOWAS ɗin na yunƙuri wajen tabbatar da doka wacce za ta baka kariya ko da ka taɓa mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A don haka dai rikici ya ɓarke, al'ummar musulmi na ta ci gaba da tofa albarkacin bakin su tare da zazzafan martani kan wannan al'amari a yanzu haka da ya kunno kai. A don haka muke tare da shehin malamin nan Sheikh Murtala Asada, ɗaya daga cikin manya-manyan jigajigan matasan malamai a faɗin Najeriya masu tsage gaskiya tsagwaranta cikin rashin tsoro, inda a yanzu haka ya caccaki gwamnatin Bola Ahmed Tinubu domin shine shugaba kuma jagora na ƙungiyar ECOWAS ɗin, inda ya fatali da wannan ƙuduri tare da miƙa wani zazzafan saƙo ga gwamnatin Najeriya ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu akan al'amari da ya shafi ta'addanci da sace-sace da kuma hali na ƙaƙa na kayi da ake fama a ciki da kuma batun gwamnatin jihar Sokoto. Duk dai shehin malamin ya yi diran mikiya akan waɗannan gwamnatocin Najeriya, inda ya fatan juyin mulki ga gwamnatin Najeriya kamar yadda aka yi a jamhuriyar Nijar. Wannan shine fatan Sheikh Murtala Asada. Masu sauraro, sai ku gyara zama, ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin sauraron saƙon shehin malamin tare da zazzafin martani zuwa ga ƙungiyar ECOWAS ɗin da kotun ECOWAS ɗin tare da shugaban ECOWAS ɗin Bola Ahmed Tinubu da gwamnatin jihar Sokoto. Wannan za mu ce a yi sauraro lafiya.
Da ƙarshe, 'yan uwa, mu ci gaba da yi ma wannan ƙasa addu'a. Kuna jin abubuwan da suka faruwa, in nan ya kwashe, nan ya koma kwashewa. To amma babban musiba mafi girma shine ƙasashe na Afirka. Kun san akwai ƙungiya ta haɗin kan ƙasashen Afirka da ake kira ECOWAS. To kuna jin doka da take ƙoƙarin tabbatarwa na cewa yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam bai da inci. Me bai da inci? Ma'ana in ka ci mutuncin manzon Allah, akwai doka wadda za ta baka kariya. Muna roƙon Allah, duk wani shugaba da a cikin wannan tarayya, duk wani wanda yake bada goyon baya game da tabbatar da wannan doka, muna roƙon Allah, ina shirya Allah ka shiryar da shi. Ya Allah, in bai shirya, Allah ka yi maiwa da biskin kai cikin ruwa. Ya Allah, ka jarabe su da juyin mulki. Duk wanda ka ƙoƙarin ya sa doka cewa akwai hurriya, akwai inci a ci mutuncin manzon Allah, ya Allah ka raba shi da mulki ne. Ya Allah, ka gama shi da sojoji su ƙwace mulki ne su kai shi gidan yari. Ya Allah, duk wanda bai ganin girman manzon Allah, Allah kai wa'azi da shi. Wato yanzu rashin kunya ya kai manzon Allah aka so a ci mutunci. Wai ko mutane har abin da suke tunani ya to abi, wallahi manzon Allah jallayi na ana taba shi, wallahi ba mu ji ba mu gani. Don haka mu kullum abin da muke cewa, wanda duk adda hannu cikin wannan abin, Allah kana gani ne. Kuma yanzu don Allah ana cewa mutum na da alaka da wannan abin, kuma gobe da neman ƙuri'a ka. Don haka yanzu za a samu na hukka Allah su ce to ai shi shugaban ƙasar ku ba shi na ba. Don Allah, wa shugaba na ECOWAS yana da dama, yana da ƙarfi da zai yi faɗa da wannan abin ko bai da? Ya Allah, in zai yi ƙoƙari wurin kawar da wannan, muna roƙon Allah ka taimake shi. Ya Allah, idan zai ba da goyon baya wurin ganin an tabbatar da wannan doka ta ba masu zagin manzon Allah inci, muna roƙon Allah kan ma ka kai mana shi 2027. Mu abin da muka roƙon Allah, ka jarabai da juyin mulki. Don haka gobe a jihar Murtala Bello sama. Kusan muna roƙon Allah suna na in ba dokan mai mataki ba kayan 2027 zai ja muna asara kan wallahi na gama ja muku ita. In kuna son ka a ja muku hasara, ku gyara. Mutane da anna ana kashi yanzu dai, ko kai a shugaban muna hukan Allah na Afirka, ka san wallahi Najeriya babu zaman lafiya. Yau yan an kashe, gobe a kashe, jibi a kashe, kuma wallahi babu tsaro arewa. Sai dai muna roƙon mai bada tsaro shine Allah, muna roƙon ya bamu tsaro. Muna roƙon Allah shugabannin mu, Allah ya musu jagoranci su gane gaskiya gaskiya ta. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Abdullahi dan Mas'ud yana ba sauran sahabbai labari, yace ka anni anzur ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ya haqi nabiyyan min al-anbiya'i. Yanzu da nika baku wannan labarin, kamar ina.
Ganin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya haki nabiyyan min al-anbiya, yana hikaita labarin wani annabi cikin annabawa. Me ya faru gare shi? Manzo Allah ya ce da rabahu qaumuhu fa adamahu, mutane ne sun ka bashi kashi, sun ka fitan mai da jini. Ashe abin mamaki na don malami yayi wa'azi an kama shi ko an bashi kashi ko an yi mai wani ta'addanci, abin mamaki na? Annabi naka ba da labarin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam naka ba da labari. Abdullahi dan Mas'ud ya ce yanzu da nika faɗa muku kamar ina kallon manzon Allah sanda ya ba mu labarin. Ya haki nabiyyan min al-anbiya da rabahu qaumuhu fa adamahu, wato suka bashi kashi, suka fitan mai da jini, wa huwa yamsahu damma an wajhihi. Manzo Allah ya ce annabin da an ka aiko wa mutane ba wace ya kawo sadaka ba, wace ya a taimaka a gina masallaci ba, ce ya kadaita Allah, sun ka bashi kashi, sun ka fitan mai da jini, wa huwa yamsahu damma an wajhihi, yana shafar jini ga fuska tai, amma tare da haka abin da yake cewa Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun, ya Allah ka shiryar da mutane na, su ba su sani ba. Don haka kai mai da'awa sai ka ji ka kiji, sai ka gani ka ki gani. Wallahi ba wanda zai tunkari waɗanda azzaluman 'yan siyasa ya ce zai zauna lafiya. Dole su samu karnukan farautar su waɗanda za su kare su, su kare tuwon su, su kare abincin su. Amma wallahi in kana bisa gaskiya, in sun ji su dubu, Allah zai taimake ka, kuma da awakka Allah zai sa mata albarka, saƙon ya zo inda ba a tsammanin ya zo. Muna roƙon Allah ka kawo mana gyara a wannan ƙasa. Bayan nan sai nan jihar Sokoto, muna kira ga mai girma gwamnati, ji tsoron Allah. Mallaman hada hada annan suna ta ma ƙarya, suna yi ma bambadanci, suna zuwa suna abin nan ɗinka, suna amsa ɗan na cewa ne. Wallahi jihar Sokoto akwai matsala, kowa ya san akwai matsala. Matsaloli na tsaro suna nan, matsaloli na talauci suna nan. Ba North da South ɗaya an ka baka wakilci ba, wallahi Allah sai ya tambaye ka local government 23 da aka ƙarƙashin ka. Yanzu kana zuwa ka ga mutanen gabacin Sokoto ka ce musu ai jihar Sokoto an samu zaman lafiya. Yanzu akwai mai iya buɗe baki ya ce mutane aka kamawa a zo a sa musu mari, a ba su kashi, a aza musu tara, in sun ka kai kuɗin kuma a kashe waɗanda an ka ba da kuɗi a amsu. Don Allah ana zaune lafiya? To amma abin mamaki, jihar Sokoto musamman wannan gwamnati, akwai abin da ya fi ba da mamaki sama da komi. Shine ni shine mai girma gwamnati, ka ji tsoron Allah. Gwamnatin ka tana cikin abin da take tunƙaho da shi cewa tana wa addinin musulunci hidima. Ana wannan magana ko ba a yi? Ana wannan magana ko ba a yi? Mecece yi ma addinin musulunci hidima? Sai sun ka ce ana wa masallatai ya henti, ana wa masallatai ya henti. To yanzu ku ɗauki misali, don Allah ya kamata harkar addini siyasa ta shigo ciki? Gwamna gwamnan jam'iyya gudana ko gwamnan mutanen jihar Sokoto na? To ku tafi ku gani, masallaci na nan Gwiwa Locust Tanki, masallacin da Jabir Sani Maihula, ba shine commissioner religion affairs na wannan gwamnati ba? Masallaci ne na nan, tsohuwar gwamnati ta Aminu Waziri ta roshe masallacin, ta ce za ta koma ta kwara ta bari, gwamnati ta kwaɗe. Don Allah in Ahmadu ya san kunya, ya kamata yana gani masallaci ya shekara 2, ga mutanen da ka sallar juma'a masallacin sama ga mutum 1000 masu sallar juma'a, an sa su bakin ciki, kuma gobe wani ya ce ai gwamnatin ga tana taimako. To wani musulunci? In dai har gwamna zai aje siyasa ya gyara filayen obar da Aminu Waziri ya yi, me zai hana ya aje siyasa ya gyara masallacin da Aminu Waziri ya fara? Kusan dalili? Filayen obar da Aminu Waziri ya yi, gwamna yana samun wani abu, don za a haɗa kai da kamfanin da an ka ba cewa to an samu canjin gwamnati, mi a return ɗin da za a kawo? Shi ko masallaci ɗakin Allah na lada za a basuwa. Wallahi kai ka san an ji kunya. Yanzu ku kalli ƙoƙarin da Malam Jabir kai, duk inda an ka gina masallaci wa shi ka kai ya komo ya diba aikin yayi ko bai yi ba, a gama masallacin ya zo a buɗe masallacin a yi komi. Wai amma shi masallaci ne yana nan shekara 2 yana zube da ƙasa an kasa yi. Don Allah ba ji kunya ba? To kuma yanzu wani munafiki Allah na can mai Murtala Asada yana mun soki gwamna, ba su ka ce mun kai ba, sare shi mun kai. Duk munafikan Allah da annan suna waɗannan maganganu, akwai wanda ya goyi bayan gwamnati na irin Murtala Asada? Wallahi ba yadda za a yi mu ga yayi abin da ba daidai ba mu goyi baya ne, saboda wallahi ba mu buƙatar komi gare shi, ya sani wallahi ba mu son komi gare, abin da muka so ya gyara. Kuma wallahi in bai gyara ba, ranar da ta faɗi da zuwa ta riga shi haɗuwa, don babu wata jam'iyya ta manzon Allah. Ko akwai ta? Abin da ya kamata ku sani, babu jam'iyyar manzon Allah, dukkanin su uwarsu guda ubansu guda. Abin da aka dibawa wai abin da adda dama dama, mu abin da muka ce mutanen ƙauye da kawwa alƙawali kace in dukiyar jihar Sokoto na karewa ga harkar tsaro sai dai ta kare. Su da mun ka ce baka kashe komai ba ga harkar tsaro, zalunta su dai kai nan cikin gari da kai hanti kai. Wallahi taron da kaka gani jihar Sokoto, na faɗa muku, duk inda ka ga muna hucci, wallahi ludena gidauniya ce na Sokoto. In ka ga North and South ka ga mutum 1000 bayan ka, wallahi ka ɗauka mutum 10 na, don sai wanda ka ga awwa manzo Allah muna hukai sai da an ka kai fagen daga sun ka tsere. Wallahi haka waɗanda mutane suke razzaɓe ko hituwa ba su. Mutanen nan na ƙauye da ka zo ka ce ma kai ba ƙauye kake dan uwansu, wallahi su ka tsayawa su jefa ƙuri'a. Muna roƙon Allah ka gyara mu Ahmadu gwamnati ne. Ya Allah ka sa Ahmadu ya gane, ya Allah ka sa ya gano ba daidai ake ba. Yan babban riga da sun hakewaye shi suna mai kurun buɗi, ya Allah ka sa ya gane gaskiya gaskiya ka. To amma abin mamaki, don Allah Aminu Waziri Tambuwal bai ji kunya ba? Don Allah a ce ka fara gina masallaci, an wa wasu baƙin ciki saboda kai, Dalilin ɗaya fa da yasa an ka ƙi da masallacin ga saboda kai, wai Allah ya hana ma ka ɗibi dukiyarka da zaka yi da masallaci, ko da yake wanda bai saba wai. Wallahi kun san an ji kunya, don wallahi ya kamata ya fashe ma matoya ne bakin cikin da an kasa suna hana su sallar Juma'a shekara 2, ya ɗauki dukiyar da Allah ya bashi ci a ta, don Allah ni zai rage Aminu Tambuwal don ya yi da masallaci. Ya Allah, muna roƙonka, wanda sun ka ƙyale masallacin nan, Allah ka ƙyale su. Ya Allah, wanda sun ka ƙyale masallacin ka an ka barka dangarai ciki ne, ya Allah ka hidda hannunka cikin lamarin su. Ya Allah, duk wanda yayi ƙoƙarin gyara masallacin nan don mutane su zo su yi sallah, ya Allah ka shiga cikin lamari ne. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.
To wannan kenan. Allah shi ƙara lafiya, Allah ya ƙara tsare mana kai jagora uban tafiya shehin malami Sheikh Murtala Asada, ɗaya daga cikin malamai a Najeriya wanda kowa ya santa wajen fitowa da tsage gaskiya tsagwaranta ko da akan kowaye, domin shehin malamin baya da ɗaya daga cikin malamai masu bibiyar 'yan siyasa kan a ba su wani abin duniya, inda a yanzu haka ya feɗe biri har wutsiyarsa dangance da matakin kotun ECOWAS wanda take so a ɗauka don tabbatar da dokar da za ta sa kowa ya faɗi albarkacin bakinsa, ciki har da taɓa muhibba ta mayayyan halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda wannan al'amari dai zai rusa wannan ƙungiya maddin aka ƙaddamar da wannan doka. To manzon Allah ba kamar gama garin al'umma ba ne, manzon Allah manzon Allah ne, manzon Allah babu kamar sa, ba a haifa kuma ba za a haifa ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dukkan daraja ya tare ta, ba shi da wani wanda za ka haɗa shi da shi, domin shi ɗin keɓantacce ne daga fiyayyen halitta, domin shi ɗin keɓantacce ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. To muna roƙo Allah ya tarwatsa wannan kotun ECOWAS ɗin da ma ƙungiyar ECOWAS ɗin baki ɗaya. Tabbas muna godiya da wannan saƙo na shehin malami Sheikh Murtala Asada zuwa ga shugabancin Najeriya akan wannan batu na ƙungiyar ECOWAS ɗin da ma batun ta'addanci da ya gagari kundila a faɗin Najeriya, ko mu ce arewacin Najeriya, wanda shehin malamin tun ba yanzu ba yake ta taza da tsifa akan wannan al'amari tare da tona asirin 'yan siyasa wanda suke jagorantar wannan al'amari, inda ya batutuwa da dama. Haka zalika ya dara jihar Sokoto domin miƙa saƙonsa tare da zazzafan raddi zuwa ga gwamnan jihar Sokoton, kamar yadda dai kuka saurara. To ilahu jalla mai duka ya ci gaba da nuna mana gaskiya gaskiya ce, ba mu ikon binta, ya ci gaba da tabbatar da malamanmu akan turba madaidaiciya, ya kuma kawo mana ƙarshen azzaluman shugabanni tare da makwaɗaitan malamai tare da mabiya wawaye. Ya Allah, ya Ubangiji Allah, ka kawo mana ƙarshen su, ka zaunar mana da ƙasashen mu lami lafiya, ka kawo mana ɗauki da mafita da rangwame a dukkan halinmu na yau da gobe da za mu shiga na ƙaƙa na kayi. Ya Allah, kai mana maganin masifa, fatara, talauci da rashin tsaro da dukkan wani hali na ƙaƙa na kayi wanda za mu ihu mu ce ni asu. To Allah ka raba mu da shi, Allah ka zaunar da ƙasashenmu lami lafiya. Wannan za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.